Wato ku fahimce ni, duk lokacin da ka gina soyayyanka akan kuɗi, farko lokacin da ka fara soyayya, to haka mace za ta ɗauke ka. Sai ka bata ta yi fara'a da kai, ta nuna maka soyayya. Lokacin da ka zo baka bata ba, ba ta nuna maka soyayya ba. Kuskure ne lokacin da ka fara, farko lokacin da ka fara soyayya, ka fara gina soyayyanka akan kuɗi. Kuskure ne, because yanda mata suke, idan mace ta saba da abu, ka gina ta akan abu, to dole sai ka ci gaba. Za ta cire soyayyanta ta sa soyayyan kuɗi. Idan baka bata ba, ba za ta nuna maka soyayya ba. Ran da ka daina bata kuma, a tunaninta ka daina son ta, za ta rabu da kai. Da farko ba kuskure ba ne, ba laifi ba ne idan kana soyayya da yarinya ka ringa bata kuɗi, ka ringa mata ihsani, ka ringa bata kyaututtuka, ka ba wa 'yan uwanta, ba laifi ba ne. Amma from the beginning, daga farkon soyayya, kuskure ne, because haka za ta ɗauke ka. Misali, kana yi mata, kana bata, ko da daga baya ka zo ka aure ta, ka zo ka daina bata kamar da, daga baya ita kuma ba ta zauna ba, ba ta nuna, daga nan za ta canja maka, saboda tana tunanin cewa yanzu ka canja, ba ka son ta, tunda dai ka daina bata kamar da. Ita mace da zaran ka saba mata wani abu, dole sai ka ci gaba. Kar ka daina, dole sai dai ka ci gaba a haka. Idan ka ja baya, ka daina son ta ne, it mean ka fara son wata, ba za ta yadda ba. Shine kuskure. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.